Da farko dai shugaba Muhammad Bazoum da tawagar da ke rufa masa baya da ta haɗa da ministan harkokin waje Hassoumi Massaoudou da ministan tsaron ƙasa Alkassoum Indattou da kuma kwamandojin rundunonin sojan ƙasa da na yaƙin sama sun kai ziyara kuma sun gana ne da shugabannin kamfanin Baykar, wanda ya shahara wajen kera jiragen yaƙi masu sarrafa kansu da ake kira drone samfurin TB2, kafin daga bisani su isa kamfanin Havelsan, wanda ya shahara wajen samar da kayayyaki da na'urorin hango abokan gaba. Ko ba idan waɗannan kayayyakin, Nijar za ta sau wasu jiragen yaƙi da motoci masu sulke daga ƙasar ta Turkiya domin ƙara ma sojojinta kayan aiki, musamman ta fannin yaƙi da ta'addanci, ganin ƙasar ta sha wuya game da hare-hare da barazana iri-iri akan iyakokinta da ƙasashe makwabta irin su Najeriya, Burkina Faso da kuma Mali. Ana kyautata zaton kayayyakin za su iso nan Nijar cikin 'yan watanni masu zuwa. Hulɗa tsakanin ƙasashen biyu dai ta soma yin ƙarfi ne a shekara ta 2012, inda ban da fannin tsaro ƙasar ta Nijar ta ba kamfanonin ƙasar ta Turkiya kwangiloli masu tsoka, musamman ta fannin ayyukan gine-gine.